Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV Channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari, wanda marubuciya Zainab Bawa ta rubuta muku shi. Wanda ni Maman Al'amin nake gabatar muku da shi tare da wanda ni Maman Al'amin nake gabatar muku da shi. A baya mun tsaya ne a inda Umma ta shiga ta samu Husna har ta kwanta. Tana kallonta ta miƙe ta ce, "Umma, don Allah ina so na yi miki magana. Ba za ki doke ni ba?" "Ba zan doke ki ba Husna, ina jin ki." "Umma, don Allah ba kya gani ya Umar zai zo ya daina sona?" Girgiza mata kai Umma ta ce, "Husna, ina da yaƙini har abada Faruk ba zai daina son ki ba." "Ni kam Umma tsoro nake ji, shi yasa yau na yi wa yaya magana na ce masa ya je ya samu Abba a yi maganar aure." Dafa goshi Umma ta ce, "Husna, wallahi ban san yaushe kika koyi rashin ji ba. A hana ki abu firkiƙi, haba dan ban ɗauka zan yi miki magana ki ƙi ji ba. Me yayan naki ya ce miki?" Ya ce zai samu Baba su yi magana." "To na ji Husna, yanzu bari na tambaye ki. Faɗa min me kika sani game da aure har kike son yin sa?" Tunani sosai Husna ta shiga tunani sannan ta ce, "Anty, ni fa ba na so ya Umar ya daina sona ne. Idan aka yi auren kuma ba zai daina sona ba. Tunda na ga idan aka yi auren ba zai daina sona ba." Jijjiga kai Umma ta yi sannan ta ce, "To kuma Husna, waye zai na girka muku abinci bayan kin san ke baki wani iya ba?" "Ke mana Umma, to wa zai na masa shara?" Tab, ya yi kayansa. Jijjiga kai Umma ta ƙara yi sannan ta ce, "A ina za ki na kwana to?" "A ɗakin nan mana." "Shi kuma ya Umar ɗin fa, shi kaɗai zai na kwana?" "I mana, tunda shi kaɗai ne a ɗakinsa. Dama da sun haɗa ɗaki da yaya Kabiru ne. To fa yanzu idan an yi auren ma ya ce ki gyara masa kaya, yaya za ki yi? Yaya za ki yi ki gyara bayan ke ba mai yin aiki ba ce sosai?" "Umma, ki ma bar faɗin haka. Ai yaya Umar ya hana ni shiga ɗakinsa. Ya ce ya ƙara ganina a ɗakinsa zai tattaka ni." Jijjiga kai Umma ta yi sannan ta ce, "Babbar magana. Lallai Husna ke ‘yar fari ce da gaske. Amma yanzu bara na baki satar amsa. Idan kin je Islamiyya gobe, dan jiya da yau baki je ba. Ba kya jin daɗi jiya, yau kam kin gudu. Ki tambayi malaminki ki ce kina so ya miki bayani akan aure. Duk abin da ya faɗa miki sai ki yanke shawara, sannan kuma duk shawarar da kika yanke na yi alƙawarin ita za mu bi ni da babanku da kuma yayanki, kin ji?" Ɗaga kai Husna ta yi murna fal cikin zuciyarta, har gani take yi kamar gobe lokacin ba zai yi ba ta je Islamiyya. Ai kuwa tana isa makaranta kamar yadda ta saba ita ɗaya take zaune seat ɗin mutum uku. Amma da ke ko ka zauna idan za ki yi maganar duniya ba za ta kula ki ba. Ya sanya ba sa ma zama kusa da ita ko da kuwa mami ba ta zama seat ɗin. Ko da kuwa mami ce ba ta zama seat ɗaya da ita, da ke islamiyyarsu ɗaya kuma ajinsu ɗaya. Bayan malam ya gama yi musu karatu lokacin tashi ya yi har yana shirin fita ya ga Husna ta miƙe. Ta ce, "Malam, ina da tambaya." Kallonta ake yi tunda yake da ita cikin ajin. Tun aji ɗaya har yanzu da suke shida bai taɓa jin da ta yi tambaya ba sai yau. Shi ya sa ya tattara hankalinsa duka ya maida kanta. Cikin halin ko in kula da kuma rashin damuwa Husna ta ce, "Malam, dama ina so ne ka faɗa min menene aure." Dariya duka class ɗin suka sanya yayin da mami ta ji kamar ta nutse don takaici. Yanzu babbar ita ta ce bata san menene aure ba. Lallai Husna an yi sokuwa. Ɗago kai baby sis ta yi suka haɗa idanuwa da Husna ta sakar mata harara na jin haushi. Ɗago kai mami ta yi suka haɗa idanuwa da Husna ta sakar mata harara na jin haushi. Ƙawayenta ne suka taɓo ta suna yi mata magana akan ta dubi tambayar da ‘yar uwarta ta yi ko kunya ba ta ci. Cikin tsawa da masifa mami ta ce, "Allah ya isa kuka ƙara haɗa ni da ita. Wannan ce ‘yar uwata, kun ga na yi kama da ita ne?"
Tun aji ɗaya na faɗa muku ba 'yar uwata ba ce, unguwarmu ce ɗaya amma kun ƙi yarda. Ɗaya daga ciki da ta ce, don Allah wallahi kuna kama. Abu kaɗan ne ya raba ku, bambancin ku kaɗan ne. Allah ya isa ban yafe miki ba wallahi tunda kika haɗa ni da ita. Husna bata san lokacin da hawaye ya fara sauko mata ba. Gashi duka class ɗin dariya suke mata sosai na jin abin da mami ta faɗa. Wasu kuma akan tambayar da ta yi ne sosai malam ya ɓata rai. Ya ce sun raina shi kuma sai ya yi musu hukunci. Ke kuma Khadija wato mami da kike cewa ba 'yar uwarki ba ce, da me kika fita da rawar kai? Wallahi malam na fita da komai. Tunda ni ina da ƙoƙari ita kuma kullum na baya take yi cikin ajin nan. Gyaɗa kai malamin ya ce, Asma'u ina jinki. Me yasa kika yi min wannan tambayar? Jikinta ya yi sanyi, hawaye yana bin fuskarta domin maganganun mami sun taɓa ta. Tana jin ciwon gorin rashin ilimin da take mata. Da a ce ita da kanta za ta ba wa kanta ilimi, ita ma da bata zauna a haka ba. Ta san Allah ne mai bayarwa, ita ma ba wai yana ƙin ta ba ne ba. Haka ya yi ta yake son ganin ta. Wataƙila akwai abin da ya shirya mata a nan gaba ne. Ina jin ki Asma'u, kin yi shiru. Share hawayen fuskar ta dai sannan ta ce, Malam, dama umma na ne ta ce na tambaye ka ka yi min bayani. Jijjiga kai ya sannan ya ce ina zuwa. Fita ya yi bai daɗe bai dawo shi da Amir ɗin makarantar da wasu kuma guda biyu. Ya dubi Husna ya ce, Asma'u fito nan. Ya nuna gaban blackboard. Fitowa ta yi jikinta yana rawa ta tsaya. Nuna musu cikin ajin ya yi sannan ya ce, ina son kowanne a cikinku ya samu bulala biyar biyar. Ina son kowanne a cikinsu ya samu bulala biyar biyar, sannan wannan kuma ya nuna mami a yi mata 10. Haƙuri suka fara bashi amma ya juyar da kai, ita kuwa Husna kuka ta sanya ganin a nata dalilin za a duke su sai take jin da na sanin tambayar ma da ta yi. Dukansu aka fara yi sai da aka yi musu kowa da kowa saura mami. An fara yi mata nata an kai 5 ko a jikinta. Tsugunawa Husna ta yi gaban malam tana faɗin, malam don Allah ka yi haƙuri. Wallahi Allah ƙanwata ce. Ba za ta sake ba, ƙanwarki ce, ya yi exclaiming. Da sauri ta ɗaga masa kai, lallai kam. Ai na ɗauka yayarki ce shine take miki rashin kunya haka. Ya dubi Amir ya ce ƙara mata ya dawo 15. Ai kuwa mami ta ce munafuka, ni ba ƙanwarki ba ce ba, ki samu ƙanwarki can daban. Duka ta fara ji. Sai da ya mata 15 ko a jikinta duk da ta ji zafin amma bata nuna ba. Ta tashi ta karkaɗe hijabinta tana maganganu ƙasa-ƙasa. Duban su malam ya sannan ya ce a kullum ina tunasar da ku, ku nemi karatu mai albarka. Iyawarka ba shi ne ba. Idan mutum ya yi karatu duk rashin yawansa ya roƙi albarka fiye da iyawa. Karatu kaɗan mai albarka ya fi karatu mai yawa marar albarka. Amir, yi mana addu'ar tashi. Addu'a ya yi sosai sannan aka tashi ya ce Husna ta jira shi zai zo ya yi mata bayani. Mami kuwa tana fita ta dubi ƙawayenta ta ce, yanzu haka za mu bari dukan nan ya sha? Lallai kam wallahi sai na jira ta a hanya na rama. Ƙawayen suka ce ina kuwa? Ƙawayen suka ce ina? Yayarki ce fa. Na ce miki ba yayata ba ce, me yasa ba kya ji ne? Idan za ku rama ku biyo ni, idan kuma ba za ku rama ba kowa ya hanyarsa. Ni kam zan rama. Bulala 5 ba wasa ba wallahi. Wata daga cikin ƙawayenta ta faɗa. Haka kusan su 5 suka ce sai sun rama. Ɗaya ce ta ce amma ku kalle ta fa. Lutiya da ita kada ta mana duka. Da Allah rabu da ita, in ji mami. Wallahi yaron da aka haifa yau sai ya mata duka. A to idan haka ne ni ma ina ciki mu jira ta a hanya. Shegiya kawai. Haka suka taru suna jiran ta a hanya ta zo su rama. Kallon Habibu take yi a mugun tsorace ta ce, me ya samu Ummi na? Don Allah ka faɗa min me ya samu Ummi. Juyawa ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ɗakinsa ya koma ya ɗauki wayarsa, Abba ya kira ya faɗa masa abin da yake faruwa. Ita kuwa baby sister jikin Ummi ta koma ta kwanta tana kuka tana faɗin, Ummi na don Allah kada ki tafi ki bar ni. Ummi na, wani irin rayuwa kike so na yi babu ke? Ummi na me yasa za ki min haka, don Allah ki tashi.
Rayuwa babu daɗi idan babu ke. Menene amfanin rayuwar babu ke kusa da ni? Ummi na, ki tashi kin ji? Dan Allah Ummi ki tashi. Kuka take yi sosai. Tana jijjiga Ummi tun tana magana a hankali har ta fara ihu, amma Ummi ko motsi ba ta yi. Wani irin ihu ta saki sai da gidan gabaki ɗaya ya ɗauka. Jijjiga Ummi take yi har ta faɗo ƙasa tana ihu, muryarta har dashewa ya fara. Hadiza ce da Hamida suka ƙaraso cikin ɗakin yayin da Hafiza take bin ɗakin da kallo. Tsaki ta ja lokacin da ta kai kallonta kan Ummi wacce take kwance babu rai. Ita kuwa baby sister tana kanta tana ƙwala ƙara. Da fara'a da ta ƙaraso cikin ɗakin tana faɗin, "La ta mutu ne? Bari na kira Sadiq a zo a yi sauri a ɗaga mana gawa a cikin gidan. Kin san gawa da gizo, kada ta zo tana yi mana gizo." Baby sister wacce take aikin ihunta bata ma san me yake faruwa ba. Da murna ta kira Abba amma shiru bai ɗauka ba. Ta yi ya kai ta miss call bai ɗaga ba, kawai sai ta fice tana faɗin wani aikin yake yi domin bai ɗaga ba. Bari mu fito da ita kada a mana gizo. Hannun Hamida ta kama za ta ja ta, Hamida ta tsaya cak tana kallon mahaifiyarta. Ta ce, "Mama, mutuwa fa ta kike irin wannan zancen." "Mutuwar ta yi mana Hamida, uwarki ce ta mutu?" Binciko da ta yi ta ce, "Maza mu fice." Ta jiyo ta kalli gawar Ummi ta ce, "To Safiya, Allah ya ƙara nauyin ƙasa ya haɗa ki da walakiri." Tana isa falo ta sakarwa gidan kiɗa kafin wani lokaci baby sis ta fara fita hayyacinta domin ihun da take yi ya fara fita a hayyaci. Abdul ne ya fara isowa gidan da mugun gudu. Ɗakin Ummi ya faɗa, ganin ta kwance ya sanya shi yanke jiki ya faɗi sumamme. Bai fi da 10 minutes ba Abba ya shigo, shi kan ya fi Abdul rikicewa. Gwiwoyinsa ya zube ya ma kasa kuka, ga Abdul nan sume kusa da gawar Ummi. Ita kuwa baby sister ta numfashi take ja kamar mai shirin haɗiyar zuciya. Rasa tawa zai fara yi hankalinsa kamar wani zautacce. Ya zama statue. Da gwiwa ya ja ya ƙarasa gaban Ummi, hannunta ya ɗago ya janye baby sister. Ya ɗaura ta akan cinyarsa, ya kasa gaskata da gaske Ummi ta rasu. Haka ya zauna da su a ɗaki na tsawon 30 minutes bai motsa ba. Shi dai ya dawo mutum-mutumi, da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa. Ya haɗa da hannun Ummi, da sauri ya kai kallonsa kanta. Ya rasa murna zai yi ko akasin haka. Hannunsa ya ƙara sawa a nata hannun ya matse daidai jijiyar hannunta, ai kuwa da gaske jijiyar hannunta tana harbawa. Miƙewa ya da sauri don yanzu rayuwarta tana cikin hatsari. Idan ta ƙara wasu lokutan akan wanda yanzu take, za a samu matsala. Ɗaukar ta yayi suka wuce asibiti, ƙanƙanin lokaci ya kai su asibitin. Taimakon gaggawa ya fara bata shi da wasu sauran nurses ɗin ba su daɗe a kanta ba. Numfashinta ya dawo daidai. Ya mata allurar barci don tana buƙatar hutu. Sai bayan lokacin ya tuna halin da ya bar baby sister da kuma Abdul. A hanzarce ya koma gida, sai yanzu ya lura da kiɗan da yake tashi. Tsaki ya ja ya kashe ya ce yanzu ya san haka. Hamida ce, ita ce kullum cikin kiɗa. Yadda ya bar su haka ya same su. Wasu taimakon ya yi musu. Abdul ne ya fara farfaɗowa yana faɗin, "Ummi na Abba, ina Ummi na?" "Ummanka tana asibiti, kada ka damu, komai ya dawo normal. Yanzu haka bacci take yi." Kallonsa ya kai akan baby sister ya ce, "Abba, me yasa bata farka ba?" "Za ta farka Abdul, insha Allahu. Ta razana ne shi yasa." Gyaɗa kai Abdul ya ce, "Abba, to tashi mu tafi asibitin." "A'a Abdul, mu bari ƙanwarka ta farfaɗo tukuna saboda ka san ba za mu tafi mu bar ta a haka ba. Sai mu tafi tare da ita." Baby sister ta ɗauki 30 minutes babu alamun motsi, hakan kuma ya tsorata su. Abba ya ce, "Abdul, mu wuce da ita asibiti na duba ta a can. Kada mu zauna a nan kuma wani abin ya zo ya faru." To Abdul ya ce, sannan ya ɗauke ta suka wuce asibiti. Ita ma baby sister ɗin ya yi mata abin da ya dace, sannan aka ba ta ɗaki kusa da na umminta. Ɗakin Ummi kuwa tashi suka shiga shi. Ɗakin Ummi kuwa tashi suka yi suka shiga shi da Abdul, da mugun mamaki suke duban Ummi, wacce take zaune kamar babu abin da ya same ta. Da gudu Abdul ya ƙarasa ya rungume ta tsam kamar zai shige da ita jikinsa. "Abdul, za ka ɓalla ni ai." Ko jin ta bai yi ba ya ƙara ƙanƙame ta yana faɗin, "Ummi, don Allah kada ki sake yin abin da kika yi. Ba za mu iya ɗauka ba. Don Allah Ummi, ki ji tausayin mu, ki ji ƙanmu, kada ki sake tafiya irin haka ki bar mu. Idan kika mutu za mu bi ki." Asha, ka ji shashanci ba Abdul.
Idan mutuwa ta zo na isa na tare ta ne? Kai dai fata na kawai mu cika da imani. Ajiyar zuciya ya sauke kawai, ina mama na? Ta jefo musu tambayar, Abba ne ya ƙaraso yana faɗin, kina son kashe min yara kam. Asma'u na kwance a nan ɗakin gefen ki har yanzu ba ta farfaɗo ba. Gaskiyar yaronki ne, kada ki sake yin hakan please. Ni ma ba da son raina ne ba, please ku yi haƙuri. Ba sai kin bani haƙuri ba, mun san ba yin kanki ba ne. Amma zuciyoyinmu ne ba za su iya ɗauka ba. Ƙoƙarin saukowa Ummi take yi ta ce, to na ji, amma yanzu bari na je na ga mamana. A'a, yaushe kika warke da har za ki ce za ki je wani waje? Allah, babu abin da nake ji. Babu kuma inda yake min ciwo. Eh, duk da hakan ma amma kuma dole ki yi haƙuri sai kin ƙara warwarewa. Komawa ta yi amma ba wai don ta so ba. Wata nurse ce ta shigo hannunta ɗauke da takardun result ɗin. Miƙa masa ta yi sannan ta fice. Duba takardun ya yi, nan da nan fara'a ta bayyana a fuskarsa. Kallon Abdul ya ce, Abdul, je ka duba min baby sister a ɗakin da take. Ko ta farfaɗo? Miƙewa Abdul ya yi, ya fice. Abba ya miƙe ya dawo kusa da Ummi yana faɗin, kin san me result ɗin nan ya nuna? Girgiza kai ta ce, a'a. Ya nuna kina ɗauke da ciki na 5 months. Zaro ido tai ta ce, ciki, ciki kuma? To ta yaya kenan Abban Abdul? Dama ciki yana zama babu mahaifa ne? Ganin yadda ta ruɗe ya sanya shi kwantar da murya ya ce, ki yi haƙuri Safiya. A lokacin da na shaida miki na juya miki mahaifa ƙarya na yi. Ba na son ganin tashin hankalinki ne saboda na ga yadda hankalinki ya tashi a cikin Muhammad, wanda shi ne kika haɗu da jinya har yanzu ba ki warke ba. Amma kin ga da ke da rabon wannan cikin ga shi ban cire ba. Allah ya azurta mu da shi. Shafa cikinta Ummi take yi yayin da hawaye suke zirara a kan kuncinta, wanda na rasa na menene. Shi dai Abba kallonta kawai yake yi, ya rasa wani mood take ciki. Ba zai iya gane farin ciki take yi ko kuma akasin haka ba. Buɗe ido ta kawai ta fara dariya yayin da dariyar ta haɗe da kuka. Abban Abdul, da gaske kake yi? Ni ma zan ƙara haihuwa? Ɗaga mata kai yayi kawai da mamaki, bai ɗauka farin cikinta zai kai haka ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka, Allah ka fito min da abin da yake wannan cikin lafiya. Allah na roƙe ka ka ji tausayin baiwarka. Ka sanya wannan ciki ya zo doron duniya. Allah na gode maka. Abban Abdul, wato mutum baya cire rai da rahamar Ubangiji. Na yarda da wannan, haka ne Safiya. Allah dai ya sauke ki lafiya. Amin ta amsa da sauri, hannunta yana kan cikinta tana yawo da shi. Ya Allah, ya Ubangiji, ya Ar-Rahman Rahimin, ya Al-Mulk, ya Al-Quddus, ya Hayy, ya Qayyum, ya Zul Jalali wal Ikram. Allah kai ne Ubangijin talikai wanda ya halicci rana da wata. Ya Mujibud da'awati, Allah ka amshi addu'ata, ka dubi baiwarka Rashida da idon rahama, ka ba ta yara masu albarka. Allah ka albarkace ta da zuri'a ɗayyiba. Allah ka ba ta zuri'a wadda za su ji ƙanta su tausaya mata. Ku taya ni amsawa da amin don Allah. Da bakunanku masu albarka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.